Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa kashi na 35. Shine na fara bincikar wayarsa domin in samu tabbacin abin da na ji. A nan na gano yadda suka shirya da wata yarinya za su haɗu a wani hotel a ranar wata Lahadi. Hajiya ta ce, to na fahimci cewa Lahadin da kika yi ƙaryar ciwo ne domin kar ya fita. Na jima ina tunanin dalilin wannan ƙaryar. Na ce yauwa haka ne, sai kuma ciwon duba wayar ya kama ni, wanda kullum na duba sai na ci karo da sabon bakin ciki, wanda sai dai in shiga ɗaki in sha kuka na. Hajiya ta dube ni, ta girgiza kai, sannan ta ce, wani matakin kika ɗauka? Na ce fatan shirya nake ta yi masa a gurin Allah, kuma dai har zuwa lokacin da yi wa Azima ciki ina cike da tashin hankali game da zaman mu. Zumbur Hajiya ta miƙe tsaye ta tsira min ido, da wani lokacin hakan ta faru ya yi wa Aziman? A raina na ce ka ji wani rainin wayo, sai na ce ban san da wani lokaci ba ne, amma dole zai zama a cikin lokutan da take zuwa ɗakin shi ne ko suke fita. Bana zaton cewa ko su za su iya sanin lokacin. Hajiya ta ce kenan kin san tana zuwa, to kina matar shi, ke kina ina? Na ce Hajiya, ban san tsawon lokacin da suka ɗauka suna yin abin su ba, ƙila ma kafin in zo ne. Haka kuma ai suna fita hotel, kamar da yadda kika datse yin hakan ta hanyar ɗaura musu auren gaggawa. Hajiya ta zauna a bakin gado sannan ta ƙure ni da kallo. Wanda ƙoƙari kike yi zuwa yanzu domin ganin ya bar duk wannan ɗabi'u? Na ce zuwa yanzu ya san na san komai, ban yi rigima da shi akan haka ba, kuma na fahimci Allah ne kawai zai jarrabe shi da haka, saboda haka shi nake faɗawa. Ina sa ran zai shirya shi lokaci ɗaya, sannan ina ƙoƙarin fita haƙƙin shi yadda ba zai zama a cikin buƙata ba, sai dai wani abu na sharrin shaiɗan. Hajiya ta kaɗa kai cikin gamsuwa sannan ta ce ba za ki nemo wani taimako ba ga masana domin hana shi aikata duk irin wannan biye-biyen? Na ce Hajiya, Allah shine mafi girman mai ba da taimako, na san zai yi haka, sannan ba zan tauye shi ba in yana da buƙatar sake aure fa, tunda na karanta a wani group cewa maganin hana maza su nemi mata wani sihiri ne, sai dai su tsaya ga ke kaɗai, in sun je gurin wata ba za su iya yin komai ba. Hajiya ta ce je ki hau gadonki ki kwanta, za mu ɗora gobe. Saura kwana 3 jarabawar ki, kin yi ƙoƙari, sauran tun a text suka faɗi. Na kalle ta, ba wannan ce jarabawar ba? Ta yi murmushi, ai kin san kafin jarabawa ana yin text ko? Ban iya amsawa ba har sai da na kai ƙofar fita na waiwayo na ce sai da safe. A ɗaki ina kwance ina tunani, in har wannan test ne to ya jarabawar za ta kasance? Da safe bayan na yi sallah na koma bacci, saboda zaman cikin dare da muka yi da Hajiya, bacci mai nauyi ne ya sa ni na makara. Ƙwanƙwasa ƙofar da Juma ke yi shine ya farkar da ni. A shirar cikin gida ta jima tana ruri, amma ban ji ba sosai saboda bacci. Na tashi da sauri na buɗe ƙofar, Juma ce. Na ce lafiya Juma na ganki da sassafe? Ta ce ni da matar gidan muka taho, Hajiya ta kira mu. Na ce har na zaci ko haihuwar ce. Ta ce a'a, lafiya baki fito ba? Na ce lafiya lau. Ta ce Hajiya tana neman ki. Na shiga ban ɗaki na yi fitsari sannan na fita. Hajiya ba ta falo, na shiga ɗakin ta. Tana zaune akan kujera, ta nuna min wani akwatin, ga kayanta a kusa da akwatin. Ta ce shirya min kayan nan a cikin jakan nan. Yawanci dogayen riguna ne marasa nauyi, sai wani farin yadi wanda lokacin da na ɗago shi sai gabana ya faɗi, duk da cewa ban san likafani ne sosai ba, ba shakka shine wannan. Sai wasu turaruka da kuma ganyen magarya. Na gama tsaf. Ta ce kin karya? Na ce a'a. Ta ce ki je ki karya sai ki zo. Na ce Hajiya, bana jin yunwa. Haka nan na ji duk firgici ya kama ni. Ta ce to in je in shirya kayana kamar kala 5 a akwatin, a ƙaramin akwati na in zo. Na shiga uku Hajiya, ko dai gida za ta maida ni ne ko yaya abin yake? Na tambayi kaina amma bani da amsa. Na yadda ta ce na dawo. Na ce Hajiya, na shirya. Ta ce in kira Juma. Na kira ta. Ta ce in fita suka gama magana tukunna. Na fita, Juma ta fito. Na ce wai Juma, ya na ganki a nan? Ta ce za ku yi tafiya ke da Hajiya, ni da Azima ne muka dawo nan. Na faɗa miki tun ɗazu. Mamaki ya kama ni amma sai na yi shiru. Na koma ɗakin Hajiya tana rubuta wata takarda. Ta gama sannan ta amsa wayar da aka kira ta. Ana faɗa mata ce ƙarfe 1 jirgin mu zai tashi. Ta ce ki je za a kai ki a yi miki passport. Yanzu ai kina da karin zaɓe ko? Kina da katin zaɓe ko? Na ce sai na ɗan ƙasa. Ta ce duk ɗaya, ki je da shi, in kin dawo ki ci abinci, ki yi wanka, ni kuma zan ɗan saka lalle a ƙafa da hannu kafin lokacin. Ki kira Umma ki faɗa mata za mu je Indiya. Bai fi mu yi kwana 7 ba. Na ce to. Muka fita da direba zuwa immigration office, wanda muka je gurin shi ya ce maimakon Hajiya ta turo a yi miki har gida. Na ce ba damuwa, ai duk ɗaya ne. Ko awa ɗaya ban yi ba na dawo da ID card ɗina na fita ƙasashen duniya, wanda ni ban ma san wai dai an yi shi sannan za a fita wata ƙasa ba. Na ci abinci sama-sama ina ta yin tufka da warwara domin ban sani ba ko jarabawa a can za a yi ta. Na shirya tsaf sannan na kira Umma na faɗa mata za mu yi tafiya zuwa ƙasar Indiya da Hajiya. Ta yi addu'a Allah ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya.
Na samu Juma a kicin na ce wai ni abin da ya ɗaure min kai, na ga Hajiya ta saka likafani da ganyen magarya a jakar tafiyarta. Juma ta yi dariya ta ce to ai ita Hajiya ko Zamfara za ta je sai ta tafi da wannan guzurin nata. Tun muna tunanin in ta tafi ba za ta dawo ba har muka saba mu dai. Na sauke ajiyar zuciya na ce har na tada hankali na wallahi. Ta ce dan tafiya ba ta taɓa haɗa ku lokaci ɗaya ba ne. Na sake shiga gurin Hajiya sai yanzu ta fara saka lalle. Ta ce ai ni ani naki ya a yi miki yayi sauri. Na ce haka ne. Na mishi lalle ina saka mata. Ta ce in yi mata sukub gaba ɗaya. Na ce tsohuwa ta faɗa ta kwanta da na miki irin lallen da kike yi. Ta ce kai ya za mu ɓata lokaci, kin san jirgi baya jiran kowa. Na ce to shi kenan. Ta ce amma baki sanar da mijinki cewa za mu yi tafiya ba ko? Na ce ai baki ce in faɗa masa ba ne shi yasa. Ta ce yawwa, ina jin daɗin yadda baki da gaggawa da rawar kai. Bana son ya sani har sai mun dawo. Na ce kuma ba laifi in na tafi babu izinin sa ko? Hajiya ta dube ni. Har yanzu baki yarda cewa kai da kaya duk mallakar wuya ba ne kenan? Na ce na yarda mana. Ƙarfe 1 saura muka yi sallah. Hajiya ta sa aka kira kowa kamar yadda ta yi lokacin da za su tafi aikin hajji. Ta shafa kan kowa ta ce na yafe muku, kuma ku yafe min. Duk aka yafe juna, ni ma na ce a yayyafe. Direba ya ja mu zuwa filin jirgi. Mun samu wasu mutane guda biyu waɗanda nake zato ko lauyoyinta ne, amma ba waɗanda na sani ba ne masu zuwa gida ko kuma su ne ban gane su ba ne oho. Tare da su muka hau jirgi zuwa Lagos. Daga can muka rabu da su bayan sun yi wata ganawa ta musamman da Hajiya na misalin minti 30. Zuwa dare aka kwashe mu zuwa Indiya. Duka tsorace nake domin ban taɓa hawa jirgi ba. Daga Kano ma da za mu taso sai da na kama hannuwan Hajiya na ƙanƙame. Ji na kamar hanjin ciki na zai koma ƙirji. Salati kuwa da na kama sai da Hajiya ta girgiza min kai tana faɗin ki samu nutsuwa, addu'a a hankali ake yin ta. To da zai tashi daga Lagos kuma sai na ji kamar zan yi amai. Kafin daga bisani na daina ji sai kuma fargaba da tsoron Allah. A zuciyata na ce ganin damar Allah ne fa yasa jirgin nan ya faɗi da mu. Gaskiya Ubangiji yana son bayinsa. Na shiga istighfari, gashi na shigo duniya ba da izinin mijina ba. Ko da yake mahaifiyarsa ce ta gayyace ni. Na ji an kama hannuna a hankali. Na dago ido na kalla Hajiya wadda ta tsira min ido. Ta ce Rabi'atu, tsoro kike ji ne? Na yi ɗan murmushi na ce tsoron Allah ne ke ratsa zuciyata. Ta ce kar ki damu, haka duk wanda bai saba wa jirgi ba yake fuskanta. Ki kwantar da hankali. Ta sake sauke ajiyar zuciya sannan ta ce zan ɗora miki wani nauyi wanda Allah shine kaɗai wanda zai taya miki. Na ce na'am Hajiya, cikin mamaki da fargaba na yi magana. Ta ce zan baki amanar Aliyu na. Na ma manta waye Aliyu. Na ce waye kuma Aliyu? Ta ce Shamaki nake nufi. Na zaro ido na ce na baki amanar ‘'ya'yan Shamaki. Na ce me yasa zaki bani amanar su bayan muna nan tare da ke, su kuma suna gida? Ta ce zan baki dama ki min tambaya, amma sai mun isa can zaki tambayi duk abin da kike so. Cikin tsanaki ta sake riƙe hannuna. Na baki amanar Azima, kar ki yi amfani da son da Shamaki yake miki ki cutar da ita. Ki yi mata adalci, kar ki bar shi yayi tasiri a zaman ku. Na baki amanar zumuncin Shamaki da ƴan uwan shi, duk yadda za a yi kar ki bari zumuncin su ya samu tangarɗa. Na baki amanar dangina da dangin Shamaki. Jikina ya hau ɓari, na soma tunanin ko jirgi ne zai faɗi. Na ce Hajiya, in jirgi ya faɗi ai har ni ne ba za mu rayu ba. Ta yi murmushi sannan ta ce ba jirgi ne zai faɗi ba. Ina son ki kwantar da hankalinki, ki amshi duk wannan amanar da nake baki domin za ki iya. Dan Allah kar duk wani mai aiki ko wani wanda muke dangantaka da shi ya ce wayyo yau ina ma Hajiya tana nan. Na ce to Hajiya, duk da kin ce kar in tambaye ki, a can zaki zauna in mun je. Ta ce zaki ji komai. Ta sakar min hannu, na zura mata ido ina tunanin abin da Hajiya take magana kamar mai wasiya, kuma ga ta dai lafiyar ta lau, ko kuma dai in mun koma ne za ta koma gefe ta sakar min komai. Na sauke ajiyar zuciya. Allah ya sa ma haka ne zai fi sauƙi aka ce duniyar take maganar bari. Haka dai muka isa ƙasar, wata mota ta zo ta ɗauke mu da kayan mu zuwa wani katafaren gida. Mun samu masu hidimai kamar dai irin waɗanda muke gani a fina-finan Indiya. Su ne suka amshi kayan mu zuwa wani ɗaki da ke sama. Muka shiga ɗakin, ƙato ne sosai. Gadon da kujerun duka ciki suke. Muka yi salloli sannan muka kwanta. Duk da cewa garin ma ya riga ya waye. Da farka na ga Hajiya zaune kan kujera tana shan shayi, suna tattaunawa da wani mutum ba Indiye wanda nake zaton likita ne saboda rigar likitoci da ke jikin shi. Na bi mamakin yadda mutumin ke yin magana da Hausa duk da cewar Hausar bata goge ba. Ya ce Hajiya, ciwo Ya zo matakin ƙarshe kamar yadda muka faɗa miki a wancan lokacin. Abin da gwajinmu ya nuna shine kin shiga matakin ƙarshe na ciwon. Allah zai iya ganin dama ya barki. Sannan a ka'ida bai kamata muna faɗa miki halin da kike ciki ba. Yaranki su ne ya kamata su sani, ke kuma a ɓoye miki, amma kin ce a'a. Banda kina da ƙarfin hali da yanzu kin mutu saboda fargaba. Ta ce, "Dokta, ni musulma ce. Tun daga lokacin da kuka faɗa min ciwo na zuwa matakin da nake kai yanzu, ban taɓa jin cewa ba zan mutu ba, kuma ban fasa yin bautar Allah ba, kuma na san cewa dole zan mutu wata rana ko babu wannan ciwon. Ina da dalili na da bana son yarana su samu labarin wannan ciwo tsawon shekaru 5 da kuka ce zan iya kaiwa na rayu da su cikin farin ciki. Inda sun sani da za mu rayu cikin damuwa da tashin hankali. Na kasance ina ɓoye musu kuma ina neman mafita, ba wadda za ta hana mai aukuwa ta auku ba. Ina neman mafita ne kawai wadda za ta zauna madadi a gare su. Na san babu madadin mahaifiyata tabbas, amma ana samu mai share hawaye." Cikin jimami yake ce mata, "Kin samu?" Ta ce, "Ina fatan cewa na samu. Kaga waccan?" Ta nuna ni inda nake da yatsa tare da wayoyo ta kalli inda nake kwance. Sai muka haɗa ido, fuskar ta shakaf da hawaye. Ina yin wata irin ajiyar zuciya mai haɗe da ƙunshi kuka irin na tashin hankali. Da sauri Hajiya ta miƙe ta nufo ni. Maman Umar ta shigo da sallama falon. Shiru ta nufi ciki. Juma ce ta haɗa miya yayin da ta bawa ke firar doya. Ta ce, "Juma, kina ciki?" Juma ta ce, "Sannu da zuwa Maman Umar. Yanzu kike tafe?" "Wallahi ni ce. Ina maman mu take? Ban ganta a ciki ba." Juma ta bi Maman Umar da kallo domin bata taɓa jin ta kira Hajiya da mamansu ba. Maman Umar ta yi dariya ta ce, "Juma, mamaki kika ji ne?" Juma ta ce, "Ato ai dole in ji mamaki. Na ga wata sabuwar shagwaɓa." Ta kwaikwayi muryar Maman Umar, "Wai mamanmu." Maman Umar ta yi dariya ta ce, "Kin san Allah, ina zaune ji na ji kawai ina son ganin Hajiya. Na kira wayar ta sai na ji bata shiga, shine na ce bari dai in zo." Juma ta kasa dariya ta ce, "Wannan karan Hajiya ta yi wa kowa bazata. Ni fa kawai kira na ta yi ta ce tana son za su yi tafiya da matar Shamaki uwar gidan. Ta ce mu dawo nan gidan har Azima a kula da gida da kuma yara. Na ce ina za su je? Ta ce ƙasar waje." Cikin tsananin mamaki Maman Umar ta ce, "Hajiya ce kuma yau ta yi tafiya ba tare da sanin mu ba?" Juma ta ce, "Ina zaton uban ɗaki na shine kaɗai zai iya sanin tafiyar nan." Maman Umar ta ce, "To ina ta je kuma wai har da matar Shamaki?" Juma ta ce, "Ni dai ban san ƙasar ba, ta dai ce min ƙasar waje." Maman Umar ta danno lambar Baby tana faɗin ba lallai a samu Baby a waya ba, saboda layin ta in ba an yi masa aiki ba to fa ba zai yi amfani tana wata ƙasar ba. Layin kuwa bai shiga ba. Ta kira layin Maman Nana wadda ta san ko Hajiya ta ɓoye mata wani magana sai ta faɗa mata. Suka gaisa ta ce, "Wai ko Maman Nana, Hajiya ta faɗa miki za ta yi tafiya?" Maman Nana ce, "A gaskiya bata faɗa min ba. Ina ta je?" "Ban sani ba, ji na yi ina son ganin ta na zo, sai kuma wai ashe sun fita waje da matar Shamaki. Wace ƙasa?" Maman Nana ta tambaya cikin mamaki. Maman Umar ta ce, "Ban sani ba ni ma. Ga wayoyinta duk ba sa shiga." Maman Nana ta yi shiru can can ta ce, "To fa, to kuma Shamaki ai ya sani ko?" Maman Nana ta ce, "Shamaki yana da masaniya, ki kira lambar sa ta Dubai ko ta China, ni ma zan kira." Har Maman Umar ta tafi bata samu layin Shamaki ba. Kuma duk su Maman Afra da Maman Iman babu wadda bata kira ba. Amma ba su san komai game da tafiyar Hajiya ba. Gashi wayar Shamaki ta kasa samuwa. Maman Umar ta kira su gaba ɗaya zuwa gidanta. Ta ce ita fa tana ji a jikinta akwai wani abu. Tana zargin Shamaki ya gudu ne domin kar Hajiya ta sa shi ya saki Baby. Maman Iman ta ce, "Ni kuma na kula Hajiya tana son Baby. Ƙila dai ta fita da ita ne a duba ta ko za ta samu haihuwa, domin kusan sau biyu tana yin magana akan rashin haihuwar Baby." Maman Nana ta ce, "Hakan ma zai iya yiwuwa." Maman Afra ta ce, "In har batun haihuwa ne, na san Hajiya inda za ta nufa a duba mata lafiyar Baby. Da haka sai mu bincika mu gani ko can ta tafi. Idan can ne sai mu daina ɗaga hankalinmu." Take Maman Umar ta kira wani a ofis ɗin masu yin bizar wanda ta san shine Hajiya ke yin hulɗa da shi. Ta tambaye shi ko bizar wace ƙasa ya yi wa Hajiya. Ya ce ta Indiya ce. Maman Umar ta tambaye shi tsawon lokacin da bizar za ta ɗauka. Ya ce ta sati 2 ne. Ta yi masa godiya suka yi sallama. Daga nan suka ce bari su jira har su dawo, sai dai cikin su kowa na mamakin abin da ya sa Hajiya ta ƙi ta yi musu sallama. Domin ko da Hajiya take ɓoye musu wani abu na sirrin gidanta, bai taɓa ɓoye musu cewa za ta yi tafiya. Tana yin sallama da su ko da a waya ne, kuma ta nemi gafarar su da kuma ce ta yafe musu. Tun suna jin babu daɗi game da sallamar tata har ma suka saba, ba ma sa jin komai game da hakan. Shamaki wanda shi ma ya kashe wayoyin shi domin kar Hajiya ta kira shi ta ce ya turo mata sakin Baby tunda ya je Dubai.
Ya kasa tafiya China domin rayuwar ba ta yi masa daɗi. Tsawon wani lokaci zai ɗauka yana gujewa mahaifiyar shi? Ya san yana son Baby, amma ko kusa ba zai haɗa son ta na Hajiya ba. Yanzu gashi tun da ya zo tunanin ya gujewa Hajiyar ke damun shi. Baby sai dai kewa da tunani rabuwar su ke samun shi. Ranar da ya cika kwana 5 a ƙasar, ya yanke shawarar cewa ya kunna waya. Ya san zuwa yanzu Hajiya ta kira shi sau ba adadi, sai dai har aka yi kwana 2 Hajiya bata kira shi ba. Tabbas Hajiya ta yi fushi da shi ne, domin da yanzu ta kira shi. Ya ce bari ya kira ta. Wayoyin Hajiya ba sa shiga, ya kira wayar Baby, ita ma ba ta shiga. Da haka ya soma shirin tafiya gida domin ya gyara kuskuren da ya ɓata. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.